Saboda rantsuwa a lokacin la'asar ya fi duk wata rantsuwa da kai a duniya. Me dalili? Saboda la'asar waqtun tu'azzamu fihi al-ma'asi, lokaci ne da ya kamata musulmi ya ji tsoron Allah game da saɓon shi. Lokaci ne da ya kamata musulmi ya girmama al'amarin zunubi. Me dalili? Me yasa ake tsoron saba ma Allah da la'asar? Lirtifa'il mala'ikati bil a'mal ila rabbi tabaraka wa ta'ala. Saboda da la'asar mala'iku suke ɗaukan ayyukanmu suna kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. To ya zama lokacin da za a ɗauki aikinka a kai sama, ya zama a wannan lokacin kake rantsewa da Allah akan ƙarya. Ka san wato rashin imani ya kai makura. Fa ya'zumu an yarfa'u bil ma'asi. Shine al-Imam al-Aini ya ce to ana tsoron mutum a ɗauki aikin saƙo a daidai wannan lokaci a kai ma Allah, mala'iku su kai ma Allah su ce yanzu nan muka baro shi ya rantse da kai kuma ƙarya ya yi. To kaga mutum ba shakka al'amarinsa ya lalace. Ya zama lokacin da za a ɗauki aikinka a kai ma Allah daidai wannan lokaci kake rantsuwa a kan ƙarya. Yakunu akhiru amalihi huwa al-marfu. Domin idan mala'iku sun tafi za a ce to ga aikin wani daga safe zuwa yamma, da safe yayi kaza, da rana yayi kaza, da yamma yayi kaza, gab da za mu taho sai yayi ƙarya da sunanka, ya rantse da sunanka akan ƙarya. Kaga aikin ƙarshe sai ya zama rantsuwa aka yi da Allah akan ƙarya don ai zalunci. Shine al-Imam al-Aini ya ce fal khawatimu hiya al-marjuwa. Duk wannan aiki da aka kai ma Allah za a gaya mar da safe yayi kaza, da rana yayi kaza, da yamma yayi kaza, bisa ka'ida ta musulunci. Duk wannan aiki da aka ƙirga wanda yake da muhimmanci shine na ƙarshen. Da a ce da safe yayi zunubi, da rana yayi zunubi, da yamma kafin mu taho muka bar shi yana neman gafara, sai Allah ya ce ku gafarta mishi. Amma da safe yayi aikin ƙwarai, da rana yayi aikin ƙwarai, gab da za mu taho sai ya rantse da Allah ya cuci wani da sunanka, kaga aiki ya ɓaci. Shi yasa al-Imam al-Aini ya ce fal khawatimu hiya al-marjuwa. Ai aikin ƙarshen shi ake fatan ya zama na ƙwarai. Saboda me? Saboda annabi ya faɗa innamal amru bil khawatim. Ana la'akari ne da ƙarshe, haka manzon Allah ya faɗa. Ana la'akari da ƙarshen aikin mutum, da ƙarshen rayuwar mutum, ba farkon rayuwarsa ba. Shi Allah yana duba ƙarshe ne. Shi sa ake cewa husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Ko da mutum yayi mummunan farko, idan ƙarshensa yayi kyau, to babu shakka wannan yayi tsira. Allah ya sa mu samu kyakkyawan ƙarshe.